Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Gamayyar ƙungiyoyin fafutuka a Najeriya sun bankaɗo wani sirrin ƙarƙashin ƙasa na wani shiri da gwamnatin tarayya ke yi ƙasa da makonni 5 a yi handin oba, domin cefanar da manyan kamfanonin sarrafa tama da ƙarafa irin su Ajaokuta ga wasu 'yan jari hujja masu uwa a gindin murhu. A yayin da wata jam'iyyar hamayya ta sake shigar da ƙara tana neman a dakatar da rantsar da Bola Tinubu a matsayin sabon shugaban ƙasa. Shugaban jam'iyyar APC da masu ruwa da tsaki sun yi wata ganawa ta musamman da zababben shugaban Tinubu domin duba yiwuwar miƙa kujerar shugabancin majalisar dattawa ga shiyar kudu maso kudancin Najeriya. Wata sabuwar guguwar siyasa na neman rura wutar buƙata tsakanin gwamnan jihar Jigawa mai barin gado da kuma wanda zai gaje shi kan batun katsalandan da ake zargin gwamna Badaru na shirin yi domin kawo wa sabuwar gwamnati cikas wajen gudanar da lamura. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Gamayyar ƙungiyoyin fafutuka da ke koke da muryar talaka a Najeriya, Senate wato Social Integrity Network, sun gudanar da wani taron manema labarai na gaggawa a birnin Jos na jihar Plateau domin an karar da mahukunta kan wani sirrin ƙarƙashin ƙasa da suka gano na shirin cefanar da wasu manyan kadarorin gwamnati, wato manyan kamfanonin sarrafa tama da ƙarafa da suka hada da Ajaokuta Steel Company Limited da kuma Itakpe Iron Ore Company. Gamayyar ƙungiyoyin gwagwarmayar sun nuna damuwa kan wannan shiri da gwamnati ke yi ƙarƙashin ma'aikatar ma'adinai da bunƙasa harkar ƙarafa, sakamakon illar da ke tattare da hakan ga makomar tattalin arziki, kuma a gabar da ya rage makonni 5 kacal a yi handin oba tsakanin gwamnati mai barin gado da kuma sabon zababben shugaba da zai zo shi ma ya girka tasa gwamnatin. Rahotanni sun bayyana cewa tun a 'yan kwanaki da suka gabata ne dai aka fara yaɗa tallance fanar da waɗannan kamfanoni a cikin shafukan wasu jaridun ƙasar nan, lamarin da ya janyo hankalin masu hangen gobe da tattalin arzikin ƙasa, musamman idan za a samu gwamnatin da za ta zo ta yi mulki don ci gaban jama'a, wanda ko wa'adin da aka ƙayyade kafin kammala karɓar bukatun masu son sayan waɗannan kamfanoni shine ranar Juma'a ta 12 ga watan Mayu mai kamawa, wato dai ya rage makonni 2 kacal kenan kafin a kafa sabuwar gwamnati. Masu kishin ƙasar sun zargi ministan tama da ƙarafa Architect Olamilekan Adegbite da shirya wa tattalin arzikin ƙasa maƙarƙashiya tare da ɗaukar matakan da za su janyo wa 'yan Najeriya ƙarin wahalhalu ta hanyar haɗa kai da wasu 'yan jari hujja domin cefanar da waɗancan kamfanoni. Babban coordinator Senate Ibrahim Isa ya ce akwai mamaki matuƙa gwamnatin shugaba Buhari ta bijiro da wannan ƙuduri a gabar da ya rage kwanaki 33 kacal ta gama mulki, wanda dole akwai buƙatar a yi taka tsantsan, kuma majalisa da sauran hukumomi masu ruwa da tsaki irin su ICPC da EFCC su shigo lamarin tun lokaci bai ƙure ba domin kare haƙƙin mutanen ƙasa sama da miliyan 200. Shin wai ma menene takaitaccen tarihin kamfanin tama da ƙarafa na Ajaokuta da kuma tasirin da yake da shi ga mahangar tattalin arziki inda a ce ya kammala? Shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma FIDAC, Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ya ba mu amsar wannan tambaya.
Aiki ne da aka soma shi tun 1979, sannan 1984 sanda Shagari ya kai ziyara wajen, ya tarar da an kammala kaso 84 na wannan aiki. Mai girma Janar Muhammadu Buhari sanda yana soja 1985 ya kai ziyara wajen, ya buɗe manya-manyan ayyuka. Na ɗaya daga ciki, ya buɗe aikin titi da zai kai zuwa Ajaokuta, zai sadar da Ajaokuta da eastern part of Nigeria. Sanda ya kai ziyara Ajaokuta, ya buɗe tashar samar da wutar lantarki daga iskar gas mai ƙarfin megawatt 110,000 a wannan lokacin. Sannan a baya-baya 1994 bincike ya tabbatar da cewa an kammala kaso 98 Na aikin Ajaokuta. Wannan abin yana nufin sassa daban-daban na plants da ake da su guda 43 ne. Wa 1994, 100% an kammala wannan aikin. Sannan a wannan lokacin abin da ake cewa jirgin aikin link na jirgin ƙasa shi ma an kammala wanda ya kai kilomita 200. Titi sassa daban-daban da zai kai ka Ajaokuta shi ma an kammala su waɗanda sun kai kilomita 200 a wannan lokacin. Abin ban sha'awa da aikin Ajaokutan nan, dukkanin wani sinadari da ake buƙata a sarrafa shi a samar da tama da ƙarafa da makamantansa a wannan wajen, kaso 80 na wannan abin daga inda za a ɗiba abin a kai Ajaokuta ɗin bai wuce kilomita 60 ga baki ɗaya ba. Sannan in ka ɗauka inda a ce Ajaokutan nan an kammala ta 100%, to a kowace shekara Najeriya za mu riƙa samar da tan-tan na rodi da ya kai aƙalla tan miliyan 10 a kowace shekara Najeriya za ta riƙa samarwa. Yanzu in ka ɗauki wannan ƙasar ta South Korea, mutanen Rashan da suka yi aikin Najeriya bayan sun koma South Korea ta gayyace suka yi musu irin wannan aikin. Yanzu da muke magana da kai, wanda aka yi a South Korea shine na huɗu a duniya. A kowace shekara yana tara musu kuɗi sama da dala biliyan 50 yake tara musu. Kaga da an kammala aikin Ajaokuta, sai mu ce na ɗaya zai taimaka mu riƙa samar da tama da ƙarafa, wanda a cikin tama da ƙarafan nan za mu riƙa yin spare parts na abin da ya shafi jiragen sama, motoci, tunda 1979 ɗin in mutum ya ɗauko taswira na wannan aikin, Najeriya tana da ƙudurin riƙa yin jiragen sama ko wani sassa nasa, a riƙa ƙera motoci da makamantansu a wannan wajen. In ka ɗauki aikin yi, aƙalla mutanen Najeriya da za su samu aiki permanent and pensionable, aƙalla magana ake akan mutane 500. Wajen nan zai taimaka a samar da siminti, za a samar da taki, zai bunƙasa harkar yawon buɗe idanu, tourism, zai taimaka wa Najeriya wajen mu samu ƙaruwar megawatt na wutar lantarki da muke buƙata a cikin ƙasarmu. Amma abin takaici a ce wai za a cefanar da kamfanin Ajaokuta wanda zai gina tattalin arewacin Najeriya, zai gina tattalin arzikin ita Najeriya gabaki ɗaya. Kaga a taƙaice ƙalubale yana ga 'yan majalisu su dakatar da wannan abun. Kuma abun ban sha'awa, a baya-baya wannan gidan talabijin na Al Jazeera ya yi bincike na kwakwaf, ya gano cewa gaba ɗaya abin da Najeriya take buƙata domin a kammala wannan aikin na Ajaokuta dala miliyan 600 ne ko dala miliyan 700. Kaga sai ka ce wancan kuɗin da za a raba wa 'yan Najeriya 5,000 5,000 da ake cewa wai bankin a duniya ya ba wa Najeriya agaji ko a mai kama da haka, a je a ƙarasa aikin Ajaokuta ɗin ma.
Dakta Abdulsalam Muhammad Kani kenan, malami daga sashen koyar da tsimi da tanadi na Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kano. To wannan kenan. Idan muka koma fagen lamuran siyasa, kamar yadda kuka ji tun a baya, ƙasa da makonni 5 ya rage a rantsar da sabbin zababbun shugabanni da suka hada da shugaban ƙasa da gwamnoni, wanda a yayin da zababbun ke wannan shiri na karɓar rantsuwa, har yanzu ana samun masu ƙalubalantar nasarar da suka yi a gaban kotu bayan kammala babban zaɓe. Domin dai tuni ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar HDP, wato Hope Democratic Party, a zaɓen 2019, Chief Ambrose Owuru, ya garzaya gaban kotun ɗaukaka ƙara a Abuja yana neman lallai ta dakatar da shirin saba layar rantsuwa ga Jagaban Bola Ahmed Tinubu. Ƙari cikin bukatunsa gaban kotun, Chief Owuru ya nemi a dakatar da shugaba Buhari da babban lauyan gwamnatin tarayya da kuma hukumar INEC daga ɗaukar kowane irin mataki kan batun sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na 2023 da ya ayyana Tinubu a matsayin mai nasara. Daga cikin hujjojinsa akwai dalilin da ya fake da shi na cewa shine wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a 2019, kuma duk da ya shigar da ƙara har gaban kotun koli dalilin mika nasarar da yake jin tasa ce ga Buhari, amma ba a saurari wannan koke ba, wanda hakan ke nuna cewa an yi wa doka karan tsaye, wani ya shafe zangon mulki guda da ya kamata a ce shine yayi. A dalilin wannan yake ganin lokaci yayi da zai sake yunƙurowa domin neman haƙƙinsa. Wannan labari dai akwai waɗanda suke bashi fassara kala-kala, musamman alakanta lamarin da ƙudurin wasu 'yan siyasa da shi kansa Tinubu da wasu mabiyansa suka sha ankarar da duniya cewar ana shirin take dimokuraɗiyya.
A yi gwamnatin riƙon ƙwarya, duk kuwa da kasancewar an samu zababben shugaba ta hanyar kaɗa ƙuri'a. To amma a baya-bayan nan an jiyo shi kansa shugaban ƙasa Buhari yana cewa babu gudu babu ja da baya a batun miƙa mulki kamar yadda doka ta tanada ranar 29 ga watan Mayu. Ma'ana dai babu wancan labari da tuni fadar shugaban ƙasar ta musanta na cewa wai ana shirin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya. Cikin wani labarin mai kama da kanku ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya, tuni zababben shugaban da sauran masu ruwa da tsaki suka dukufa domin ganin an saita alƙiblar shugabancin tagwayen majalisun dokokin ƙasar biyu, dattawa da majalisar wakilai, batun da yake ci gaba da janyo ɗumamar yanayi irin na siyasa tsakanin masu ƙumbar susa da ke cikin tawagar Tinubun. Hankali ya rabu gida biyu zuwa uku, wasu na so kujerar shugaban majalisar dattawa ta faɗa kudu maso kudu, wasu kuwa na so ta faɗo arewa maso gabas, a yayin da wasu kuma ke son ta faɗa shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan. Tuni dai Bola Ahmed Tinubun ya karɓi bakuncin shugabannin jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Sanata Abdullahi Adamu, inda suka yi tattaunawa mai zurfi da muhawara mai zafi sakamakon yadda kaso mafi rinjaye suka karkata ga hukuncin cewa kujerar shugaban majalisar dattawan ta je yankin kudu maso kudu, ita kuma majalisar wakilai a kawo kujerar shugabanta shiyar arewa maso yamma. Wanda kuma bayan nan ne muka ji labarin wata ganawa ta musamman da aka ce an yi tsakanin shi zababben shugaba Bola Tinubu da kuma Honorable Member Muktar Betara a wata ziyarar tuntuɓa kenan da Betaran ya kai masa domin neman haɗin kai kan buƙatarsa ta zama sabon shugaban majalisar wakilai ta tarayya. Ko a wannan yanki na arewa maso yamma ma dai akwai 'yan siyasa da suke goyon bayan Muktar Betara akan samun wannan kujera, domin a kalaman Honorable Kabiru Adamu Kofar Ruwa, kasancewarsa ɗan jam'iyyar NNPP, ya ce ko da na kafa kaso na ƙwarai, don haka Betara shine ya fi cancanta da wancan matsayi. Ko ina dalilin sa?
Wanda za a zaɓa ya zama spika, ya kamata a zaɓi mutumin kirki wanda yake son al'ummarsa da al'ummar ƙasa gaba ɗaya, shine Muntari Aliyu Betara. Ina ba 'yan majalisu shawara, musamman na jam'iyyar mu ta NNPP da Labour Party da PDP da su kansu APC, su fito su zaɓe shi saboda cancantarsa.
Cancanta wace iri kenan?
Mutum ne wanda yake son al'umma. A yanzu a wannan lokacin duk mutumin da aka ce ma yana son al'ummarsa, yana jin tausayin su, ba wanda ya kamata a sa gaba irinsa.
To ai ganin wai a wannan shiya taka ta arewa maso yammacin ƙasar nan akwai wanda ake ganin yayi nisa wajen neman wannan kujera, yanzu ka tsallaka shiyar arewa maso gabashi kana nema wani.
Shi wannan wanda kake magana a ɓangaren shiya ta Northwest ko gari na, akwai zarge-zarge a kansa na home aside, wanda ba ni na faɗa ba, police ne suka ce zargi ne na home aside, wanda ya je kotu ya suka tura shi bursin kuma ya fito aka ba da belin sa. Har yanzu dai kes yana kotu ma ba a sani ba wannan abun tabbatacce ne ko ba tabbatacce ba ne. Kaga bai dace a zaɓe shi ga wancan wanda ina ganin ya fi wannan.
Idan lissafin ya sauya, ba za ka so hakan ba ganin cewa naka ne?
Ba na tunanin lissafin nan zai iya sauyawa gaskiya, zargin ya yi ƙarfi a kansa da shaidoji da hujjoji a kai.
Ita kansa siyasar fa za ta iya sauyawa, ma'ana watakila wata ran ka same shi a cikin jam'iyya ɗaya tare da madugun naka.
Ba ma buƙatar sa gaskiya kwata-kwata, yana cikin mutanen da muka haƙura da shi, irinsa irin su Ganduje, wanda ba ma son su ƙara zuwa wajen madugun mu har abada, su je can su duk abin da za su.
Dama a siyasa ana yi wa waɗansu iyaka.
Eh, ana yi mana. In mutum ya zama baya ƙaunar mutane, zargi irin wannan, irin su Ganduje, ai duk bai kamata a zo a ƙara tafiya da su ba.
To idan kuma aka samu saɓanin abin da kake da buƙata fa, shi kuma
Ba na jin zai yi haka. Wani lokacin da yawa abin da muke da shi na ra'ayi shine na madugunmu, ba a fiye samun akasi akan haka ba.
Idan kuma aka samu akasin fa?
Ba na jin ma za a samu.
Tunda an samu akasi, ai ya takarar shugaban kasa shi madugun naku, kuma kaga yadda labari ya sauya.
Wannan lamari ne na Allah, amma dai Muktar Aliyu Betara shine mutumin da ya kamata 'yan ƙasa su zo su zaɓa. Yana da kishin al'ummarsa kuma mutum ne ƙwararre, yana da san ci gaban mutane.
Kada fa 'yan Kano su ce baka kishin jihar su.
Ba magana kishin jiha bane. A Kano ma za a zaɓi wancan ko na 10 ma ba zai zo ba.
A to gashi nan an sake bashi dama kuma duk da inconclusive da aka je shi ai.
Amma ba ga abubuwan da suka faru a wajen ba. Ai gaba ɗaya zaɓen nan ma ba inconclusive ya kamata ya ba, zaɓe ne wanda ya kamata a ce an rushe shi gaba ɗaya.
Amma dai a ƙarshe ai yayi nasara ko?
Eh, to haka suka ce dai.
To baka tsammanin zai sake samun nasara a wannan kujera ta shugabancin majalisa?
A ina tabbatar ma ba zai samu ba. In kuma ya samu, majalisar gaba ɗaya sai Allah ya jarrabe ta da rashin zaman lafiya.
Honorable Kabiru Adamu Kofar Ruwa kenan, ɗan jam'iyyar NNPP a Kano. Makamanciyar wannan tuntuɓa da yaɗa manufa ana ganin ta a kusan dukkanin masu burin samun shugabancin waɗancan majalisu guda biyu, wanda hallau a nan yankin arewan dai idan ba a manta ba, ana ta fatan samun majalisar dattawa ga Sanata Barau Jibrin na Kano ta Arewa, wanda ko a ci gaban rangadin da gamayyar ƙungiyoyin matasan APC na shiyar arewa maso yamma ke yi domin ganin Barau ɗin ya rabauta da waccar kujera. Mun ji tattakin da suka yi zuwa ga Sanata Bashir Garba Lado, wanda shi ma ya nuna cancantar Barau da hawa kan waccar kujera.
Na farko, magana cancanta dai kowa ya san Sanata Barau Jibrin a yau a Arewa, a Northwest, babu sanata wanda ya fi kowa cancanta saboda experience da kuma irin rawa da ya taka a wurin zaɓe da kuma ci gaban jam'iyyarmu ta APC. Ina so na jawo hankalin mutanenmu na jam'iyyar APC, musamman na jihar Kano. Na farko, idan muka kalli Sanata Barau Jibrin a yadda abubuwa suka kasance, zaɓen nan ya kasance wanda ya gudana, Sanata Barau Jibrin ya zame mana abin alfahari a jihar Kano. Yau da bazar Sanata Barau Jibrin muke rawa a cikin jihar Kano. Ba don komai ba, domin ya kwato mana mutuncinmu a jam'iyyance. A dalilin Sanata Barau, bayan ya lashe zabensa da ƙuri'u masu kyau, a dalilinsa 'yan majalisar tarayya da suke ƙarƙashin constituency ɗinsa su ma alhamdulillahi a dalilinsa sun samu kujerunsu sun dawo. Saboda haka wannan ya nuna mana cewar idan har Allah ya bawa Sanata Barau Jibrin wannan dama ta Senate President, jam'iyyar APC a jihar Kano za ta rayu saboda halayensa da muka sani. Na farko, ko kana son Sanata Barau Jibrin ko baka son sa, kowa ya san kan cewa mutum ne mai kirki, mutum ne mai nagarta, mutum ne kuma mai alheri wanda abinsa baya rufe masa ido, mutum ne kuma mai kishin al'ummarsa, domin irin ci gaba da muka ga ya kawo a cikin constituency ɗinsa Kano North. Saboda haka ina kira ga mu 'yan jam'iyyar APC gaba ɗayanmu na jihar Kano, mu ga yadda za mu taya Sanata Barau Jibrin ƙoƙari ya tabbatar kan cewa ya samu wannan kujera, domin samun wannan kujera ba wai Barau Jibrin muka taimaka ba, mu kanmu muka taimaka. Domin ina son tabbatar wa al'ummar mu ta jam'iyyar APC kan cewar samun wannan kujera, idan har Sanata Barau Jibrin ya samu, jam'iyyar APC za ta rayu a cikin jihar Kano.
Sanata Bashir Garba Lado kenan, jigon siyasa a jihar Kano. Labarin dai ana iya cewa yanzu aka soma, kuma da sauran kallo, musamman tsakanin abokanan takara a wannan matsayi da suke jin karansu ya kai tsaiko. Na haka za mu ci gaba da bibiya a nan gaba. Amma kafin hakan za mu koma kallon ɗaya ɓangaren na siyasa wanda shi ma yana ɗaukar hankalin al'ummar da ake mulka, wato zancen neman yafiya ko afuwa daga shugabannin da suke shirin yin bankwana da karagar mulki. Alaran Tukur Muhammad Ladan daga ƙungiyar Hizbur Rahman ya leko yana bayar da fassara ta irin tasu fahimtar da suka yi wa wannan batu na neman yafiya, domin a cewarsa wata sabuwar annoba ce ga talakawan da ake gasawa aya a hannu da sunan mulki.
Mu dai mun san bai musu laifi ba, su suka mana laifi. To kuma mu dai maganar yafiya wajen mu tun daga shugaban kasa har zuwa kan kansila, ai suna da dama, ni dai ba mu yafe musu ba. Suna da dama yanzu ɗin nan dan gaban nan su sassauta ma al'umma sai a yafe musu, amma ni dai a yanzu wallahi ba mu yafe musu ba, saboda annoba ce cikakkiya wannan.
Me yasa ba za ka iya tausasa zuciyarka ka yafe musu?
Ina tsammanin shekara 8 kenan muke cikin wannan akuba, kullun kuka ake, kullun kuka ake, adiba adiba, su ba su tausa mana ba. To kuma yanzu kuma za a ai wannan sai dai in sun sassauta mana ɗin nan sai mu sassauta musu. Mu yi amfani da wannan dama. Ina jin shi wannan tala kala kawai na ta wani kaza kaza farfaganda wai zai yaƙi gwamnatin mu ta NNPP mai kayan daɗi. To wai dan Allah shekara 8 iyayen gidansa ma suke ba shi kanshi ba suke yakata, mutum ya kana ta tsinana musu.
Kana tunanin nan da ƙasa da kwana 35 ya rage a karɓi mulki daga hannu, kana jin wanda kake cewa su kyautata suna da lokacin da za su kyautata har mutane su ji daɗi su ce sun yafe?
Wallahi nan da kwana 14 suna da damar da za su taimaki al'umma. Duk wannan tsitsitsin da ake ta yi a zo ƙarshen sa. To kuma sai ku zo sai ku ce mu yafe muku, ku naɗa dukiyar mu ku tabi ku je ku kwance ku kenan. To in abin nan zai zama annoba idan ba mai tukkan nan hanci ba, wallahi gaban nan kowa zuwa zai ya kwanta ya ce ya san za a yafe masa. To wannan ba ba kuma mai kira ga shi wannan shugaban ƙasa da Allah ya ba Bola Ahmed Tinubu, muna roƙonsa muƙami ko na menene kai ya ba ɗan arewa, ya ba ko dai in ma ɗan arewa to ya ba yaran su, saboda zai iya jin zai iya hukunta su.
Alaramma Tukur Muhammad Ladan kenan, shugaban ƙungiyar alaramomi ta Najeriya Hizbur Rahman. Nan gaba kaɗan za mu leƙa jihar Jigawa domin jin wata sabuwar ƙura da ta fara tarnaƙewa a dalilin karo da karo na buƙata, wanda wasu ƙusoshin siyasa suka fara gano shirin gwamna mai barin gado Muhammadu Badaru Abubakar na ƙoƙarin kulle ƙofa da wasu mutane yana ƙoƙarin saita su da cuso su a cikin sabuwar gwamnati da za a kafa domin yin katsalandan ga ɗan moɗi. Amma kafin wannan batu, bari mu fara tsayawa a Kano mu ɗauki kalaman Alhaji Haruna Injiniya mai kamfanin nan na Tati Naira Restaurant, wanda ya leko yana kokawa kan yadda gwamna ya bayar da umarnin a yi musu lungu kalkal, amma kuma aiki ya tsaya cak cikin salo irin na rijiya ta bayar da ruwa guga ya hana.
Akwai lokacin da aka yi mana rasuwa wanda gwamna ya zo mana ta'aziyya, ya ba da umarni a yi mana lunku kalkal. To kuma aiki sai aka fara shi kuma ba a karasa ba. Muka yunkuri muka je gurin HOD Works, muka kai mai takarda, ya karanta ya gani, ya ce ai wannan takarda ba shi ya kamata a kawo ba, ciyaman ne ko kuma DPM na Gwale Local Government. Mun yi dai ƙoƙarin mu ga ciyaman din ko DPM din, abin bai yi ba. To ina kira ga mai girma gwamna da ya turo wakilai a zo a duba wannan aiki, gashi dai ba a karasa shi ba. Ai mun jima muna korafin, dan mun kai wannan zuwan dai shine zuwa na uku kenan da muka zo wannan gidan rediyo mai albarka muka kai korafi. Ai ba mu san waye dan kwangilan ba, amma mun ƙoƙari mun ga HAD Works, muka ce to ya ake ciki, ya ce a shi maganan ba nashi ba ne, sai dai an je gun chairman ko kuma DPM. Muna buƙatar su zo su karasa mana aikin nan. Aiki ne na miliyoyin kuɗaɗe, ai ko kaso ɗaya ma ba a ci ba na aikin. Ina kira da mai girma gwamna da ya turo a zo a binciki 'yan kwangilar, to ko daga jami'an gwamnati ne. Idan ba mu samu buƙatar mu ta biya ba, muna roƙon wannan sabon gwamnatin da ya zama shine wannan aiki da za ta fara ma bincika a farko.
Alhaji Haruna injiniya kenan mai kamfanin Tati Naira Restaurant. Can kuwa daga mazaɓar Sani Mai Nagyan ƙaramar hukumar Gwale mun karɓi bakuncin Sani Baleriya ne wanda ke gode wa DG na Kano Central Abbas Sani Abbas bisa namijin ƙoƙari da ya ce ya yi wajen yi wa wasu gurɓatattun 'yan siyasar yankin ritaya.
Muna gode wa makogaran Kwankwasiya, aminin gwamna DG na Kano Central Abbas Sani Abbas, dan abin a jinjina ma ne. Mun gode wa Allah kuma da takaddar ritayan nan da aka yi wa shugabannin jam'iyya da wasu daga cikinsu da tsofaffin 'yan majalisu na Kano Central da kai kasa hannu a ciki daga karamar hukumar Gwale.
Ga misali wani sai ya ce akwai kujerun da suna gaban kuliya, baka ganin kamar wannan barazana ce ga jam'iyyar taku ta NNPP?
To ai mu ba ma shiga hurumin shari'a, saboda shari'a ba hurumin mu ba ne, dan ba lauyoyi ba ne mu. Amma Abbas Sani Abbas jagora ya bawa takaddu ya sa hannu na ritaya, ya kai wa shugaban jam'iyya na jiha a karamar hukumar Gwale, ya rarraba tsofaffin 'yan majalisu wanda suka amfana ba su amfanar ba shekara 12. Mun gode wa Allah da ɗan majalisa na jiha ka koma kwanan makabarta, ba mamaki in Allah ya taimake ka an kaga ana wucewa da gawawwaki, imani ya zo ma ka gane ka ci amanar mai 'yan Kwankwasiya, ka ci amanar jagora a karamar
Amma fa kuma fa ana ganin fa kun amfani wannan dan majalisa da ka zo kana magana kan shi.
Wa aka amfana?
Shekara da shekaru akalla aikace aikacen da ake ganin ya kawo karamar kuma Gwale duk ba za ku gode ba?
To shekara 12 ɗauke ofis ɗin sai daga Tal'udu ma ya koma ka buga kwanan makabarta.
Duk ba Gwalan ba ne?
To kai da kake mazaɓar Sani Mai Nage ofis ɗinka yake wajen ka koma kwanan makabarta. Mun gode wa Allah da ranmu da lafiyarmu, mun ga ƙarshen ku yau a Kwankwasiya a jihar Kano.
Matashi Sani Baleriya kenan ɗan Kwankwasiya a jam'iyyar NNPP. Da wannan kuma sai mu leƙa jihar Jigawa da kamar yadda kuka ji a shirinmu da ya gabata, wata sabuwar ta fara kunno kai ƙarƙashin zargin gwamna mai barin gado Muhammad Badaru da shirya hanyoyin da zai bi domin yin katsalandan ga sabon gwamna Muhammad Umar Namadi Ɗanmodi. Yau ma cikin waɗanda suka shigo da irin wannan zargi da tambihi akwai Alhaji Habibu Sani Sara, tsohon shugaban jam'iyyar APC na jihar ta Jigawa.
Mai girma gwamna mai tafiya shi kawo wannan matsaloli domin ya tara mutane a Saudi Arabia, ya yi mitin da su, yana neman ya kafa wasu kwamitoci waɗanda yake ƙoƙarin cewar zai tirsasa sabon gwamna akan dukkan abin da yake so zai yi da ya gabatar da shi bisa sansa ba san sabon gwamna ba.
To wani hujjoji ka dogara da su da kake ganin cewa ya yi zama da mutane kuma ga abin da aka tattauna?
Ai ka san shi labari ba ya ɓuya. Inda ka zauna da mutane kai wasu abubuwa da su na rashin gaskiya ko wani gaskiya sai ya fito. Domin waɗannan dalilai sa muka samu wannan labarai daga wurare daban-daban, ko muke ganin cewar dama muna zaton haka. Shi kansa mai girma gwamna ya san irin waɗannan abubuwan kuma ya saba kulle waɗannan abubuwa, domin tun daga kan primary election ita ƙoƙarin ya kawo matsaloli a cikin jam'iyyar APC. Amma cikin ikon Allah, Allah da hikimarsa da yardarsa ya ba mu dama muka zo muka zaɓi ɗan takararmu gwamna Ɗan Moɗi, ya zama ɗan takarar gwamna kuma ya zama gwamna. Tun daga wannan lokaci yake ƙoƙarin yadda zai kawo matsala da taɗe shi daga cikin wannan al'amari, amma Allah ya fi shi kuma Allah ya karɓi wannan addu'a tamu kuma Ɗan Moɗi ya zama gwamnan jihar Jigawa.
Mai sauraro ya ce tunda shi ne ya masa mataimaki kuma har aka taimaka ya samu nasara, kuma ya za a ce zai taɗe shi?
Mataimaki ya yi masa dai kawai sunansa mataimaki, amma dai ina so in tabbatar ma da cewar mu 'yan jam'iyyar APC mun san matsayin Ɗan Moɗi a wurin Badaru, mun san matsayin Badaru a wurin Ɗan Moɗi. Saboda haka waɗannan abubuwa da ke faruwa abu ne, misali kamar yanzu nake so in gaya maka cewar tun kafin a zo rantsuwa muna da labarin cewar har ya sai motoci na kwamishinoni.
Waɗanda zai rabawa gwamna in ya zo mai ci zai ba. Sannan na biyu kuma, lokacin da yake gwamnati ya ɗauki kuɗin gwamnati ya sayi motoci wanda sabon gwamna ya kamata a ce ya barwa ya saya. Tunda shi ma san da ya zama gwamna ai ba Sule Lamido ne ya sayi masa motocin da suke hawa ba. Amma shi yanzu ya sayi motoci ya ajiye, in an rantsar da sabon gwamna zai ba shi umarni ya ce wannan motoci a zo a amfani da su. Sannan daga lokacin da ya hau zuwa yanzu ya sayi motoci akalla guda 200 wanda ya saya na gwamnati. Amma muke tunanin cewar wannan kuɗaɗe ko wannan abu ya kamata a ce gwamnati ya fito fili mana bayani yadda ida wannan kuɗaɗe da motocin da ya saya a ina aka kai su. Har yanzu mu da san motocin da aka saya ba, illa dai mun san an sayo 'yan majalisa, an sayo kwamishinoni, su kenan. Amma shauran motocin da ba mu san inda aka kai su ba.
Alhaji Habibu Sani Sara kenan, tsohon shugaban jam'iyyar APC a jihar Jigawa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.